Jama'a, mun fahimta? Idan Allah yana so ya shirya da bawa, sai ya buɗe ƙirjin. Duk abunda ba kyau, kai tsaye ana cewa ba kyau, sai ya gane. Duk abunda aka ce da kyau, ana faɗa, sai ya gane. Wa man yuridi an yudillahu, wadda Allah ya nufi ya batar da shi, ya ja'al sadrahu dayyikan haraja, Allah sai ya sa zuciyarsa ta zama a takure, a kuntate, ka annama ya sa'adu fi sama, kai ka ce mishi aka yi hau sama. Yanzu a ce mutum ka hau sama ko a kashe ka, ta ina zai fara? To wallahi wani haka yake jin nauyin musulunci.
Subhanallah.
In ce a sa hijab a har ƙasa, a ransa sai ya ji zafi. Ka ɗage suturanka, wannan ƙauyanci ne, kuma da gaske ke. Zuciyar sai ta ƙuntata, sai ta takura, ka annama ya sa'adu fi sama, kai ka ce yana haurawa sama ne, yana cikin damuwa, yana cikin kunci. Duk wata doka daga cikin dokokin Allah, lokacin da aka haramta shan giya, hukunci na ƙarshe akan shan giya, waɗansu daga cikin sahabbai, wani ya guntsi giyan a bakinsa bai haɗe ba, da Allah ya ce fahal antum muntahun, sai ya burtsar da na bakinsa, har ya mutu bai sake sha.
Allah.
Har ya mutu, saboda ya gane abin da ake faɗa. Saboda zuciyar abu da take. Yaya za a yi maganan ka yarda Alkur'ani maganan Allah ne, Allah ya maka magana ka ƙi ji? Ai sai dai in kana da matsala. Maganan na Allah ne, ka yarda. Magana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka yarda wannan dokar Annabi Muhammadu ne ya kafa ta, kuma ka ce ba za ka bi ba, kuma ka ce kana so ka shiga aljanna.
Na'am.
To wadda Allah ya buɗe zuciyarsa, Allahu akbar, ana tsinkayar da shi, wallahi sai ya tsinkaya. Ana gargadansa, sai ya gargada.